وظننت أنا أني بذلك خست عنا، فوجدت أني خاسر فتلك مظاهر. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyan mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi, kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin Musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba, ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Ba haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu wannan karatu mai albarka na Haƙiƙatut Tauhid. Wannan shine darasi na 35 a cikin wannan littafi mai albarka. Har yanzu muna al-mabhasu salis, la ilaha illallah tahkimul shari'a, a cikin bayanin da ake na wannan aya cikin Suratul Ma'ida, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Mun ji ma'anar alkafirun wa zalimun da kuma wal fasiqun. A ci gaba da maganar da Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, ya kawo, yake cewa summa yufassilu al-Imam Ibn Qayyim hadhihi al-mas'alatu al-khatira tafsilan badi'an qalla an tajida lahu naziran fi mawadi'a ukra. Yace Imam Ibn al-Qayyim ya rarrabe zance a cikin wannan matsala wacce take mai hatsari, rarrabewa wacce take mai kyau. Yayi bayani a fili filla filla. Yace zai karanta, zai yi wahala ka samu wanda zai yi kama da irin wannan bayani dai a wajaje wanda suke na daban idan ba wannan ɗin ba. Matsalar da ake magana akan a bayan a wa mallam yakun bima anzalallahu din, to shine ya ce yayi bayani sosai a cikin wannan matsala, bayani wanda yake mai kyau. Fa yaqulu, sai ya ce fal imanul amaliyyu yudadul kufril amaliyyu. Shi imani wanda yake na aiki, wanda yake aikace, yana kishiyantar kafirci da yake aikace. Wal imanul i'tiqadiyyu yudaduhu al kufrul i'tiqadiyyu. Sannan imani wanda yake an kudirce shi, wanda yake a zuciya, yana kishiyantarsa kafirci, yana kishiyantarsa wanda yake shi ma wanda aka kudirce a zuciya. Domin imani akwai wanda yake na aiki, abubuwan da suke nuna alama ta imani a zahiri a aikace, kamar sallah da sauran istighfari da salati da waye da sauransu, waɗannan ayyuka na zahiri. Sannan akwai na zuciya wanda ake ƙudurce su, kamar imani da Allah da mala'iku da tawakkali da tsoron Allah, duk wani ibada ce ta zuciya. To abin da yake kishiyantar wannan shine kafirci na zuciya. Mutum ya ɓoye abin da yake kafircewa Allah ko annabinsa ko kuma ƙiyayya ga musulunci da musulmai, makamancin wannan. Wa qad a'lana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bima qulnahu fi qawlihi fi hadisin sahihin. Yace hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana ga abin da muka faɗe shi A cikin faɗinsa a cikin hadisi ingantacce da yake cewa sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun, zagin musulmi fasikanci ne, sabo ne, wa qitaluhu kufrun, yaƙarsa da faɗa da shi kafirci ne, kafirci wanda yake na aiki, ma'ana aiki irin na kafirai, ba wai ya fita daga musulunci ba. Sai ya ce fa farraqa baina qitalihi wa sibabihi, saboda haka sai ya raba tsakanin wannan yaƙar tasa da kuma zagin nasa. Waja'ala ahadahuma fusuqan la yakfuru bihi, sai ya sanya ɗaya daga cikin su fasikanci ne, baya kafirta da shi. Wal akharu kufran, ɗayan kuma sai aka sanya ya zamto kafirci. Wa ma'lumun annahu innama arada al-kufra al-amaliyya lal i'tiqadiyya. Yace kuma sananne, abin da yake sananne a cikin wannan hadisi, abin da yake nufi da kafirci a nan shine kafirci wanda yake na aiki, ba wanda yake na i'tiqadi ba, na zuciya. Kamar yadda muka faɗa, kafirci na zuciya shine kafircewa Allah da annabinsa da mala'ikunsa da dukkanin abubuwan da ya kamata a imani da su. To ana nufin kafirci wanda yake na aiki. Wa hadha al-kufru la yukhriju min ad-da'irati al-islamiyya wal millati bil kulliyya. Yace wannan kafirci baya fitowa daga da'ira ta musulunci da kuma tafarki na wannan musulunci din gaba ɗaya, a ce ya fitar da shi daga musulunci. Kama la yukhriju zani, kama la yukhriju zani ko kama la yakhruju zani was-sariqu wash-sharibu min al-millati wa in zala anhu ismul iman. Yace kaman yanda mai zina da mai sata da mai shan giya ba za su fita daga cikin, ba sa fita daga cikin musulunci, tafarkin musulunci, ko da kuwa an cire sunan musulunci daga gare su, tunda hadisi ya ce wala yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, shine shi mai zina baya yin zina a lokacin da yake mumini, sai an cire imanin. To kaga wannan aka ce dan an faɗi wannan bai fita daga cikin musulunci. Wala yasriqu sariqun hina yasriqu wa huwa mu'min, a cikin hadisi mai sata baya sata a lokacin da yake mumini, sai an cire wannan. To sai ya ce shi wanda yake mazinaci da mai sata da mai shan kayan maye ba zai fita daga cikin musulunci ba saboda wannan ɗin, ko da kuwa an kauda sunan imani daga gare shi, an ce ba shi da imani. Wa hadha tafsilu huwa qawlu sahaba allazina hum a'lamul ummati bi kitabillah. Yace wannan tafsili da aka rarrabe wannan al'amari da aka yi bayanin sa shine zancen sahabbai waɗanda su ne suka fi kowa sani a cikin wannan al'umma, sun fi kowa sanin littafin Allah, wa bil Islami, kuma sun fi kowa sanin musulunci, wal kufri, da kafirci, liwazinihima, da kuma abin da yake ma'auninsu. Saboda haka wannan shine maganar sahabbai da suka fassara, suka yi tafsili, suka fito da bayani a wannan ɓangare. Sun fi kowa sanin littafin Allah da kuma musuluncin da kafircin. Fala tutalaqa hazihi almasail illa anhum. Yace ba a karɓa irin wannan mas'aloli sai daga gare su. Fa innal mutaakhirina lam yafhamu muradahu. Yace domin waɗanda suka zo daga baya, mutanen da suka zo daga baya baya ba su fahimci manufarsu ba, abin da suke nufi. Fan qasamu fariqaini, sai suka rabu gida biyu. Aka samu wasu daga suka zo daga baya daga cikin mutane, kamar misali Khawarij da Murji'a, sun zo daga baya ne, ba su fahimci abin da yake saƙon sahabbai ɗin ba. Fariqan akhraju min al-millati bil kaba'ir, wani ɓangare daga cikinsu sai suka fitar da masu aikata alkaba'ir, suka fitar da su daga cikin musulunci. Suka ce dukkanin wanda yake aikata alkaba'ir, babban sabo, ya fita daga cikin musulunci.
Kamar shan giya ko sata ko zina. Su a wajensu kaga sun yi ba su fahimta mai kyau ba irin waccan fahimta ta sahabbai, sai suka ce mai aikata alkaba'ir sun fitar da shi daga musulunci. Wa qadaw ala ashabiha bil khuludi finnar. Sannan kuma suka zartar da hukunci akan ma'abotan wannan aikata alkaba'ir, za su dawwama a cikin wuta. Wannan ɓangare na farko kenan. Wa fariqan ja'aluhum mu'minina ka amilil iman. Wani ɓangare daga cikin su kuma sai suka sanya wannan alkaba'ir din, aikata babban sabo, suka sanya su zamto muminai ne kamar masu aikata abin da yake imani. To wannan abin da ake nufi da su waɗannan mutane su ne, kamar yadda Ibn al-Qayyim yake nufi, su ne al-Khawarij wal Murji'a, wanda an san tarihin su da kuma aƙidunsu wanda suke munana. Sukan canja aƙida wacce take ingantacciya ta musulunci. Su a wajensu waɗancan, idan kai alkaba'ir, kamar misali mutum ya sata, ya fita daga musulunci, ba magana tuba ba, ya fita daga musulunci, za a hukunta masa cewa kuma ɗan wuta ne, zai dawoma a cikin wuta har abada. Sannan su kuma ɓangare na biyu suka ce mu yana nan a cikin imaninsa, irin waɗancan ayyuka ba za su shafi imaninsa ba, yana nan a cikin muminai, za a kirawo shi da sunan imani. Ya ce fa ha'ula'i galau wa ha'ula'i jafau. Ya ce waɗannan sun yi guluwi, sun ƙetare iyaka, waɗannan kuma sun yi jafa'i. Wa hadallahu ahla sunna lidda liɗariƙati al-musla. Ya ce to amma Allah ya shiryar da Ahlus sunna zuwa ga hanya wacce take mafi falala, wal qawlil wasdi, da kuma zance wanda yake tsaka-tsaki, allazi huwa fil mazahif, wanda kuma shine yake a cikin mazhabobi na malaman nan gaba ɗaya. Sai ce kal Islami fil milali fa hahuna kufurun duna kufurun. Saboda haka sai kita su Ahlus sunna suna tsaka-tsaki, ba za su ce wanda ya aikata alkaba'ir ya fita daga musulunci ba, ya fita daga musulunci zai dawwama a cikin wuta. Sai dai za a ce ya fita daga yi wa Allah biyayya, daga yi wa Allah da'a, ya saba wa Allah, amma yana nan da sunansa na musulmi, zai iya tuba kuma Allah ya yafe masa. Sannan ba su faɗi cewa wanda ya aikata alkaba'ir mumini ba ne, yana nan a matsayinsa na mai imani, yana nan a matsayinsa na musulmi na ƙwarai. A'a, ya fita daga biyayya ga Allah, ya zamto musulmi mai sabo. Idan ya tuba sai ya dawo cikakken mumini. Sannan idan ya tuba daga wancan alkaba'ir nan ma, insha Allah in ya tuba wanda yake ingantacce, Allah zai yafi masa. To wannan shine hanya wacce take tsaka-tsaki, babu guluwi, babu jafa'i. Yake cewa to wannan fahahuna kufurun duna kufurin, to a nan wannan kafirci ne amma ba kuma kafirci na asali ba. Wani faqun duna nifaqin, munafunci ne wanda yake ba asalin munafuncin babban munafuncin ba. Wa shirkun duna shirkin, sannan kuma shirka ce kuma ba shirka ba. Wa fusuqun duna fusuqin, fasikanci ne amma kuma ba fasikanci na asali ba. Domin kafirai, kamar yadda muka faɗa, za mu zo bayanin nan gaba, ana kiransu da kafirai, ana kiransu da munafukai, ana kiransu da mushrikai, ana kiransu da wanda suke fasikai, duk sunansu ne, ana kiransu da azzalumai. To kaga kai idan baka fahimta ba a wata ayar, in an ce fa ulaikum zalimuna ko kuma aka ce waɗannan azzalumai ne, to zaka iya bawa kafirai ko zaka iya bawa mu'minai wannan sifa ta kafirai, alhalin kuma ba su ake nufi. Wani wajen kuma ana nufin kafiran ake nufi. To a cikin bayani da fahimtar da malamai musamman na tafsiri suka yi, za a gane cewa a nan da aka ce kafirai ana nufin kafiran asali ko kuma musulmai wanda suka kafirce wata ni'ima ko makamancin wani. Ana nufin munafukai, wani irin munafunci, babba ko ƙarami. Ana nufin shirka, ƙaramar shirka ko babba, fasikanci babban ko ƙaramin, zalunci babban ko ƙaramin. To shine bayanin da za a zo a yi. Qala Sufyan bin Uyayna, Sufyan bin Uyayna yake cewa daga an Hisham Bin Hujair an Dawus an Ibn Abbas, daga Ibn Abbas, fi qaulihi ta'ala, a cikin faɗin sa madaukin sarki da ya ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaikumul kafirun, sai ya ce laysa huwa bil kufri allazi yazhabuna ilai. Aka ce wannan ba wai shi ne kafircin da suke tafiya zuwa gare shi ba, da za a ce sun fita daga musulunci. Wa qala Abdurrazzaq, Abdurrazzaq yake cewa akhbarana Ma'mar an Ibn Dawus an abihi. Ma'mar ya ba mu labari, ya zantar da mu daga Ibn Dawus daga babansa. Su'ila Ibn Abbas, an tambayi Ibn Abbas an qaulihi, akan faɗin sa madaukakin sarki da ya ce wa mallam ya hukum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, sai ya ce hum ma'ana hum bihim kufrun walaysa kaman kafara billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Yace wannan kafirci ne a gare su wanda bai yi hukunci da abin da Allah ya saukar ba, wanda ya tabbata sun yi kafirci. To amma kuma ba wai kamar wanda ya kafirce wa Allah da mala'ikunsa da littafansa da manzanninsa ba. Wanda shine abin da Ibn Abbas ya faɗa. Wa qala fi riwayatin ukhra anhu, ya faɗa a cikin wata riwaya ta daban daga gare shi dai, ya ce kufrun la yunqilu anil milla, kafirci ne amma wanda baya fitowa daga addini. Wa qala Waqi' bin Sufyan, Waqi' bin Sufyan yake cewa an Ibn Jurayj, daga Ibn Jurayj, an Ata'a, daga Ata, ya ce kufrun duna kufrin wa zulmun duna zulmin wa fisqun duna fisqin, kamar yadda muka faɗa, kafirci ne ba kafirci ba, zalunci ne ba zalunci ba, fasikanci ne sannan kuma ba fasikanci ne wanda yake na asali ba. Wa hadha allazi qalahu Ata yubayyinu ko bayyinun fil Qur'ani liman fahimahu. Yace wannan abin da Ata ya faɗa abu ne wanda yake a bayyana a cikin Alqur'ani ga wanda ya fahimce shi. Fa inna Allah subhanahu wa ta'ala samma al-hakima bi ghairi ma anzalahu kafira, domin Allah madaukin sarki ya kirawo mai hukunci da abin da bai saukar da shi ba a matsayin kafiri, ya kira shi da kafiri wanda zai hukunci da abin da Allah bai saukar ba. Wasan ma jahida ma anzalahu ala rasulihi kafir, sannan kuma ya kira wanda ya jayayya da abin da ya saukar da shi ga manzansa, nan ma an kira shi da kafiri. Walaysal kafira ko walaysal kafiru walaysal kafirani ala haddin sawa, alhal kuma waɗannan ba wai kafirai ne wanda suke daidai ba, wancan kafircinsa daban, wannan kafircinsa daban. Wasan mal kafira zaliman, sannan kuma ya kirawo kafiri da azzalimi, kama fi qauli ta'ala, kamar yadda yake a cikin faɗin Allah madaukakin sarki, wanda za mu fahimci cewa ga inda ake nufin da kafirai a matsayin azzalimai, kamar yadda Allah yake cewa wal kafiruna humuz zalimun, kafirai su ne azzalimai. Kaga nan ana nufin asalin kafir su ne azzalimai na asali, saboda sun ɗauki bauta ta Allah sun kai ta ga waninsa wanda bai cancanci wannan bautar ba, sai aka kira wasu da azzalimai. Sun ɗauki abu sun kai shi ba mahallinsa ba, to sai suka yi zalunci, sai ya zamto babban zalunci kenan ana ake nufi na kafirai. Wasan ma mu'tadi hududahu fi nikahi wat talaqi war raj'a wa raj'ati wal khul'i zalima, sannan an kira wanda yake ƙetare iyakokin Allah, iyakokinsa shi Allah madaukin sarki, a cikin abin da ya shafi ɓangaren abin da ya shafi aure da saki da kome da kuma khul'i da ake zaɓi. To sai aka ce wanda ya ƙetare wannan iyakokin a cikin auren da sakin da raji'i ɗin, kome ɗin da khul'i, azzalimi ne. Domin Allah ya ce wa man ya ta'adda hududallahi faqad zalama nafsa, bayan Allah ya ce tilka hududullah, wannan iyakokin Allah ne. A ɓangaren abin da ya shafi aure ga iyaka Allah wajen saki, wajen kome, wajen kul'i. To wa man ya ta'adda hududallah, dukkan wanda ya ƙetare iyakokin Allah, faqad zalama nafsahu, hakika ya zalunci kansa. Kaga nan sai aka kira shi da azzalimi, ba wai azzalimi babban zalunci yayi ba wanda ya fitar da shi daga musulunci, yayi ƙaramin zalunci saboda me? Ya ɗauki abu ya kai shi ba mahallinsa, ya canja shari'a Allah, ya ƙetare iyakokin Allah, to sai aka kira shi faqad zalama nafsahu, hakika ya zalunci kansa.
Wa qala nabiyuhu Yunus alaihi salam, annabinsa annabi Yunusu ya ce, yake cewa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Bayan wannan kifi ya haɗiye shi, aka ce falaula annahu kana minal musabbihin lalabisa fi batnihi ila yawmi yub'ath. Ba dan ya kasance daga cikin masu tasbihi ga Allah ba da yawan ambatan Allah kafin kifin ya haɗiye shi, to lallai da ya zauna a cikin sa har zuwa tashi alƙiyama. To lokacin sai ya ce la ilaha illa anta, babu abun bauta da gaskiya sai kai, subhanaka, sarki ya tabbata a gare ka, inni kuntu minaz zalimin, hakika ni na kasance daga cikin azzalimai. Kaga annabin Allah ne, ba za ka ce ya kafirta, yayi sabo yake nufi, ni kuntu minaz zalimi, na saba, na yi sabo, saboda yanda aka samu wannan dan akasi din a wannan lokaci. Sannan wa qala safiyuhu Adam alayhi salam, sannan zababban sa annabi Adam, annabin Allah, shi ma ya ce lokacin da Allah ya ce wala taqraba hazihi shajarata fatakuna minaz zalimin, Allah ya ce kada ku kusanci wannan bishiya da take a cikin aljanna sai ku kasance daga cikin azzalimai, kai da matarka na Hawwa, ma'ana azzalimai masu sabo ke wajen ta hanyar ƙetare iyakar Allah. Ya ce kada ku yi kaza, kun yi kaza. To sai ya ce bayan sun ci bishiya, shi ɗan ya roɗe su, suka ce rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Suka ce shi annabi Adam da Nana Hawwa, ya Ubangiji, mun zalunci kanmu, zalamna anfusana, mun zalunci kanmu ta hanyar ƙetare iyakarka, ta hanyar saba maka. Wa illam taghfir lana wa tarhamna, idan ba kai mana gafara ka ji kanmu ka yafe mana, lanakunanna minal khasirin, to za mu kasance daga cikin asararru wanda suka yi asara. Daga ƙarshe Allah ya musu rahama, ya yafe musu wannan saban da suka yi. To kaga nan ma an yi magana akan zalunci, to amma ba wancan asalin zaluncin ake nufi ba. Wa qala kalimuhu Musa alaihi salam, wanda ya zanta da Allah, Annabi Musa alaihi salam kenan, kalimuhu, shi ma ya faɗa da yake cewa qala rabbi inni zalamtu nafsi faghfirli faghfara lah. Lokacin da ya haɗu da wannan mutumi da wanda yake ɗan ƙabila cikin mutanensa da kuma wanda ba cikin mutanensa suka yi rigima, sai ya maru wancan, sai ya faɗi ya mutu a bisa akasi da tsautsayi. Sai ya ce rabbi, qala rabbi inni zalamtu nafsi, ya ce ya Ubangiji, ni na zalunci kaina, faghfirli faghfara lah, ka gafarta mu, ka gafarta masa. To kaga muhalli shahid, rabbi inni zalamtu nafsi, ya Ubangiji, ni na zalunci kaina ta hanyar mai saba maka, na saba maka, na yi kuskure, ka gafarta mun, ka gafarta masa. Kaga nan ma annabin Allah ne, ba za ka ce yayi kafirci ya fita daga, yayi zalunci kai babban zalunci na kafirci ya fita daga cikin musulunci, ana nufin kuskure. Sannan sai aka ce walaysa haza zulmu mislu zalika zulm, aka ce to wannan zaluncin ba wa irin wancan zaluncin ba ne na kafirai da aka ce wal kafiruna humuz zalimun. Wa yusamma al kafiru fasikan, sannan kuma ana kiran kafiri da fasiki, kama fi kauli ta'ala, kamar yadda yake a cikin faɗinsa Allah maɗaukin sarki da ya ce wa ma yadillu bihi illa al-fasiqin allazina yanquduna ahadallahi min ba'di mithaqihi. Ba wanda suke kafurta da shi da bayan Allah ya ce fa ammal ladzina amanu fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim wa ammal ladzina kafaru fa yaquluna maza arada Allah bihadha masala yudillu bihi kaseeran wa yahdi bihi kaseera wa ma yudillu bihi illa al-fasiq. Ba wanda suke bata da wannan din sai fasikai. Su waye fasikai a nan? Kafirai. Kaga nan abin da ake nufi da fasikai kafirai kenan. Su ne allazina yanquduna ahadallahi, su ne wanda suke warware alƙawarin Allah min ba'di misaqihi, bayan alƙawarinsa, bayan sun masa wannan alƙawari. To kaga duk irin waɗannan abubuwa, fahimtar ayoyin Qur'ani suna da muhimmanci. Nan ana nufin fasikai waɗanne, musulmi ko kafirai? To kaga nan fasikin shine kafirai, an kira wasu da fasikai a nan. Wa qauli da yake cewa walaqad anzalna ilayka ayatin bayyinat wama yakfuru biha illa al-fasiqun. Haƙiƙa mun saukar da ayoyi a gare ka, ayatin bayyinat, ayoyin da suke a bayyane a fili. Wama yakfuru biha, ba wanda suke kafirce musu illa al-fasiquna, sai fasikai. Su waye fasikai? Kafirai a nan.
Wa hadha kasirun fil Qur'an, ya ce wannan yana da yawa a cikin Alqur'ani. In ka koma ka dudduba ka dudduba ayoyin da suke fito maka da irin waɗannan abubuwa fili. Wa yusammal mu'minu fasikan, sannan kuma ana kiran mumini shi ma da fasiki. Kaga wancan fasikin daban, fasikancin wancan kafirin daban, fasikancin mumini daban. Kama fi qauli ta'ala, kamar yadda yake a cikin faɗin sa madaukakin sarki da ya ce ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadim. Allah ya ce ya ku waɗanda kuka imani, idan fasiki ya zo muku da labari, kaga fasikun mai sabo kenan, shine mai yawan ɗaukar zancen mutane, ya je ya kawo wannan ya kawo wannan, kaga ba ka ce kafiri ba ne. Fasiki mai sabo, idan fasiki ya zo muku da labari ku tantance kafin ku ɗauki wannan labarin, ku je ku yi bincike a tabbatar da wannan abin tukuna. Saboda mai an tusibu qauman bi jahalati, kada ku samu mutane ku aikata musu wani abu ta hanyar jahilci, fatusbihu ala ma fa'altum nadim, ku waye gari kun yi nadama akan abin da ku aikata. To kaga nan an kirawo mumini da fasiki. Nazalat fil Hakam bin Abil As wa laysa al fasiqu huna kal fasiqi hunaka. Wannan aya ta sauka akan wannan bawan Allah al-Hakam bin Abil As. Wannan kuma fasikin da aka yi magana ba wai kaman wancan fasikin da aka yi magana ba. Wa qala ta'ala, Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani yake cewa wallazina yarmuna almuhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada'a fajliduhum 80 jaldatan wala taqbalu lahum shahadatan abada wa ulaika humul fasiqun. Allah ya ce waɗanda suke jifan mata waɗanda suke katangaggu kamammu wanda ba sa zina, suke jifan su da wannan zina, thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada, bayan sun jefe su sannan ba su zo da shaidu guda huɗu ba, fajliduhum 80 jaldatan, ku dake su bulala 80 ta kazafi da suka yi, wala taqbalu lahum shahadatan abada, sannan kada ku karɓi shaida daga gare su har abada in aka yi musu wannan hukuncin. Saboda me? Wa ulaika humul fasiqun, domin waɗannan su fasikai ne, ma'ana masu sabo, ba wai kafirai ba, ba su fita daga cikin musulunci ba, saboda wancan kazafin da suka yi fasikanci. Sannan waƙala an Iblis, Allah maɗaukin sarki ya faɗa akan Iblisu da Allah yake cewa fasajadal mala'ikatu kulluhum ajma'un, ko kuma wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adam fasajadu illa iblis aba wastakbara. To ka ba wannan ba, na cikin suratul Kahf da aka ce fa fasaka an amri rabbih, sai fasikanci daga umarnin ubangijinsa. Alfusuk a nan shine ya saba, ya kafirce daga umarnin ubangijinsa. Kaga shi wannan Iblis abin da yayi na fasikanci kafirci, domin Allah ya ce mala'iku baki ɗayansu ya umarce su su yi wa Allah sujjada, sai aka ce illa Iblis kana minal jinni, sai dai Iblisu da ya kasance daga cikin aljanu, fa fasaka an amri rabbi, sai ya saba, yayi wannan kafirci daga ya kafirce wa umarnin ubangijinsa ta hanyar fasikanci da ƙin biyayya. To kaga nan kuma sai ka fassara cewa ga abin da ake nufi na kafircin shi Iblisu la'natullahi alaihi. Wa qala ta'ala faman farada fihinna alhajja fala rafasa wala fusuqa. Sannan Allah madaukin sarki ya ce dukkan wanda ya ɗauki harama aikin hajji a cikin wannan watanni, aka ce fala rafasa, babu kwarfasa, babu abin da yake batsa, zance wanda yake mara kyau, sannan wala fusuqa, babu fasikanci, sabo. Kaga nan ma ana nufin ƙaramin wannan fasikancin, fita daga yi wa Allah biyayya. Walaysa al-fusuqu kal fusuqi, ya ce wannan fasikancin ba kaman fasikancin wancan babban fasikancin da ake magana ba ne. Wal kufru kufrani, wal zulmu zulmani, wal fusuqu fusuqani. Yace kafirci kafirci ne guda biyu, zalunci zalunci ne guda biyu, fasikanci fasikanci ne guda biyu. Wa kaza jahalu jahalani, haka ma jahilci jahilci guda biyu ne. Jahalun kufrun, akwai jahilcin da yake na kafirci, kama fi qauli ta'ala, kamar yadda yake a cikin faɗin sa madaukin sarki da ya ce kuzil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahili. Allah ya ce ka ɗauki abin da yake afwa ya ma'aikin Allah, Sannan wa amur bil urfi, kai umarni da kyakkyawa. Wa a'rid anil jahilin, sannan kuma ka kauda kai daga jahilai. Su waye jahilai? An kafirai. To kaga sai aka kirawo su da jahilai. Wa jahalun gairu kufrin, da kuma jahilcin da yake ba kafirci, kama fi qauli ta'ala, kamar yadda yake a cikin faɗin sa madaukakin sarki da ya ce innamat tawbatu 'ala Allahi lillazina ya'maluna su'a bi jahalati summa yatubuna min qarib. Yace kadai fa tuba yana kasancewa ne ga Allah da za a yi tuba a gare shi, ga waɗanda Allah yana karɓar tuba. Tuba yana kasancewa Allah yana yi ne ga waɗanda suka ya'maluna su'a, suka aikata mummunan aiki, bi jahalatin, da jahilci. Bai jahilci a nan? Kuskure, ta hanyar jahilta abu, rashin sanin abin suka aikata wannan mummunan al'amari. Summa yatubuna min qaribi, sannan sai suka tuba a kusa, fa ulaika yatubu Allahu alaihim. To sai aka ce summa yatubuna min qaribin, sai suka tuba a kusa. Kaga sun aikata mummunan aiki ta hanyar jahilci ba ta hanyar kafirci, tunda mu'minai ne kuma aikata sabo suka yi, da suka tuba sai Allah ya karɓi tubansu. Wa kazalika shirku shirkani, mala ya ce haka ma shirka ita ma shirka ce guda biyu. Akwai shirkun yunqilu anil milla, akwai shirkar da take fitar da mutum daga musulunci. Wa huwa shirkul akbar, ita ce babbar shirka. Wa shirkun la yunqilu anil milla, da kuma shirkar da bata fitowa daga addini. Wa huwa shirkul asgaru, ita ce karamar shirka. Wa huwa shirkul amal, kuma ita ce shirka ta aiki, karriya, kamar riya. Misali sallah ce mutum aka ce yayi saboda Allah asali, yayi ikhlasi, yayi saboda Allah, sai yake yi saboda mutane, ko azumi ko wata sadaka an zai yi dan mutane yake, kaga yayi shirka. Shirka aiki, aikin da ake yi wa Allah yayi wa waninsa. To kaga wannan sai a ce yayi shirka, amma karamar shirka, ba wacce ta fitar da shi daga musulunci ba. Qala ta'ala fi shirkil akbar, Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin babbar shirka ya ce innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljannata wa ma'awahu an-nar. Yace hakika dukkan wanda ya shirka ga Allah, hakika Allah madaukakin sarki ya haramta masa aljanna, wa ma'awahu an-nar, kuma makomarsa ita ce wuta, wa mal zalimina min ansar. Kaga nan wanda yayi da ba za ka ce makomarsa wutar jahannama ba, an haramta masa aljanna, kaga kai kuskure ana. Nan ana magana wanda yayi babbar shirka ta hanyar ɗaukar bauta ya bauta wani Allah kaman gunki ko wani abu da yake halittun Allah, to yayi babbar shirka, ya ɗauki bauta ya kai ta ba mahallinta ba. To su ake nufi a nan innahu man yushrik billahi, haqiqa wanda ya shirka ga Allah, faqad harama Allahu alaihi aljannata, haqiqa Allah ya haramta masa aljanna, wa ma'awahu nar, kuma makomarsa ita ce wuta. Wa qala ta'ala, sannan Allah madaukin sarki ya faɗa da yake cewa wa man yushrik billahi faka annama kharra minas sama'i fatakhtafuhu dairu aw tahwi bihi rihu bi makanin sahik. Aka ce wanda ya shirka ga Allah faka annama kharra minas sama'i, kaman ya faɗo daga sama ne, a cikin suratul Hajj. Kaga nan ma ana magana akan wannan babbar shirka kenan. Wa qala ta'ala fi shirkin riya, Allah madaukin sarki ya faɗa a cikin shirka wacce take ta riya, kaga karamar shirka kenan. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbi ahada. Yace dukkan wanda yake fatan haɗuwa da ubangijinsa, musamman haɗuwa lafiya, to ya aikata aiki wanda yake na ƙwarai, wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kada ya shirka da bauta ubangijinsa da wani. Aka ce shirka tarayya da wani ubangijinsa a cikin wannan aikin, yayi aikin dan wani Allah. To kaga ana magana akan karamar shirka, musamman kamar misali riya kenan. Wa min haza shirkil asgar, ya ce daga cikin wannan karamar shirka din, qauluhu alayhi salatu wassalam, akwai faɗin sa annabi alayhi salatu wassalam da ya ce man halafa bi ghairi llahi faqad ashraka, wanda yayi rantsuwa da wani Allah hakika yayi shirka. Ba za ka ci duk wanda ya rantse da wani Allah ya fita daga musulunci ba, kaga ba haka ake nufi. Wanda ya rantse da wani Allah yayi shirka, yayi tarayya, ya sanya kishiya ga Allah, saboda ba wanda ake rantsuwa da shi sai Allah. Man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Haka manzo Allah ya ce wanda zai yi rantsuwa ya rantse ga Allah ko ya shiru, ko ya ci na rantse da Allah Ko wallahi ko tallahi ko billahi, kaga duk rantsuwa ce. Ko ka ce na rantse da ubangijin al'arshi, na rantse da ubangijin sama, na rantse da ubangijin Annabi Muhammad, na rantse da ubangijin mala'iku, irin wannan kaga duk rantsuwa ce. Ko ka rantse da sifofin Allah, wannan babu laifi. Ko na rantse da Alƙur'ani, wannan ai zancen Allah ba laifi ba ne. Amma ba za ka ce na rantse da Annabi ba, ba a rantsuwa da Annabi. Na rantse da sama, ba a yi. Na rantse da ƙasa, na rantse da mahaifina, kamar yadda ake a da. Kaga duk wannan shine shirka. Wanda ya rantse da wani Allah ya yi shirka, ya yi ƙaramar shirka kenan, ba wacce ta fitar da shi daga musulunci ba. To amma yin aikata ƙaramar shirka ɗin, aikata ta yau da kullum yau da kullum, tana kai ga mutum har ya kai zuwa ga aikata babbar. Nesantar ta shine mafi alkhairi. Wa ma'lumun anna halafahu bi ghairi llahi la yukhrijuhu anil milla. Yace abin da yake sananne, wannan rantsuwar tasa da yayi da wani Allah ba ta fitar da shi daga musulunci. Wala yujibu lahu hukumul kuffar, ba ta wajabtawa a gare shi a yi masa hukuncin kafirai. Kaga ba haka ba ne. Wa min haza qawlihi alayhi salatu wassalam, ya ce yana daga cikin haka faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce ittaqu haza shirka fa innahu akhfa min dabibin namli. Wace shirka ake nufi a nan? Manzo Allah ya ce ku ji tsoron wannan shirka din, ita ce riya. Fa innahu akhfa min dabibin naml, domin ita ta fi buya fiye da sawun tururuwa. Tururuwa yanda take, to wannan sawun nata, karamar shirka ta riya ta fi ta buya. Dan da za ta shiga cikin aikin mutum ma bai sani ba, a ɓoye take, a lallabe sai ta shiga ta rusa masa aikinsa. Fanzur kaifan kasama shirka wal kufra wal fusuqa wal zulma wal jahala ila ma huwa kufrun yunqilu anil milla wa ila ma la yunqilu anha. Yace to kai duba zuwa yanda aka raba abin da yake shirka da kafirci da fasikanci da zalunci da jahilci zuwa ga abin da yake kafircin da yake fitowa daga musulunci da ma wanda baya fitowa daga musulunci. Kaga a nan duk zaka fahimci waɗannan abubuwa. Waƙa zan nifaqu nifaqani, sai ya dawo ɓangaren munafunci. Yace haka ma munafunci ne guda biyu. Akwai nifaqun itiqadi, akwai munafunci wanda yake na zuciya, shine na kafirci. Sai a kirawo kafirai da munafukai saboda sun ɓoye wannan kafircin sun bayyana musulunci, kamar su irin Abdullahi bin Ubay bin Salul, shugaban munafukai. Kaga shi wannan, wa iza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. To kaga idan suka zo wajen manzo Allah za su ce mun shaida fa kai annabin Allah ne, Allah ya san ƙarya suke, sun ɓoye wannan kafircin nasu sun bayyana musulunci. To wannan shine babban munafunci, munafuncin da yake na zuci. Wani faƙun amali, da kuma munafuncin aiki, munafuncin da yake a aikace, ƙaramin munafunci. Wan nifaqul i'tiqadi, abin da ake nufi da munafunci na zuciya, huwa allazi ankarahu Allahu 'alal munafiqina fil Qur'an, shine wanda Allah madaukakin sarki yayi inkarin sa ga munafukai a cikin Alqur'ani, kamar yadda na kawo aya yanzu. Wa aujaba lahum ad-darki al-asfal minan nar, sannan kuma ya wajabta musu za su shiga can ƙasan ƙasan wutar jahannama, suna ƙasa da kowa. Da aka ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, su munafikai suna can ƙasa, hatta kafirai suna saman su, su ne a can ƙololuwar ƙasa na wuta. Sannan wanda shine babban munafunci, ya kamata a gane wannan. Wani faqul amal, da kuma munafunci wanda yake na aiki, ka qaulihi sallallahu alaihi wasallam fil hadisi sahihi, kaman faɗin sa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi wanda yake ingantacce da ya ce mai ayatul munafiki salasun, alamomin munafiki guda uku ne. Munafiki irin kafirai, kaga ba shi ake nufi, mai ƙaramin munafunci alamominsa da ayoyinsa guda uku ne. Na farko, iza haddasa kadaba, idan ya zance sai ya ƙarya, idan ya zance sai ya ƙarya, in dai zai zance sai ya ƙarya, kaga alama ta munafunci, ƙaramin munafunci kenan. Wa iza wa'ada akhlafa, idan ya alƙawari sai ya saba. Wa iza atumina khana, idan aka amince masa sai ya ha'inci. An ce wa na gashi an amince maka a ɓangare kaza, amma kuma sai ya ha'inci, ya ci amana. Duk wani alama ce ta munafunci. Abu na ƙarshe wanda za mu tsaya kansa, Duba da lokaci sai ya ce wa fi sahihi aidan, ya zo a cikin sahihin hadisi annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallam arba'un arba'un man kunna fihi, abubuwa guda huɗu wanda ya kasance a cikin su, kana munafikan khalisa, ya kasance tataccen munafiki, ma'ana tsantsar munafiki. Wa man kanat fihi khaslatun minhunna, wanda ya kasance a tare da shi akwai wata ɗabi'a daga ciki, ba duka ya haɗa ba, ko dai a samu ɗaya ko biyu ko uku, kanat fihi khaslatun min nifaq, to ya kasance a tare da shi akwai wata ɗabi'a ta munafunci, hatta ya da'aha, har sai ya batta. Na farko, iza'atu min khana, idan aka amince masa ya ha'inci. Wa iza haddasa kazaba, idan ya zance sai ya ƙarya. Wa iza ahada gadara, idan ya aka masa alƙawari ko ya alƙawari sai ya saba. Wa iza khasama fajara, sannan kuma idan aka kusuma da shi, jayayya da shi da dan samun saɓani da shi, sai ya fajirci, ya ƙetare iyaka, ya abin da bai kamata ba, ya tsananta, ya munana tsakaninsa da wannan ɗan uwan nasa. To kaga wannan dole mu nisanci waɗannan abubuwa. Wanda ya haɗa waɗannan abubuwa guda huɗu, to sunansa cikakken munafiki, wanda yake ƙaramin munafunci wanda bai fitar da shi daga musulunci. Idan zai yi zance sai ya ƙarya. Dole mu nisanci ƙarya a zantukan mu. Duk abin da za ka faɗa, aka ce ka faɗi gaskiya, ko duk abin da za ka faɗa ka faɗi gaskiya, ko me za ta ja maka wannan gaskiya ɗin. Kuma ba a ƙanƙanta wannan ƙarya ɗin, komai ƙarancinta ƙarya alkaba'ir ce, tana da cikin manya-manyan zunubai. Ka ce ai a waya ina nan, ina cikin, ina waje kaza, ko ina unguwa kaza, ko na yi tafiya, mutum yana ɗakinsa yana zaune, kaga yayi ƙarya. Kada ka raina wannan. Duk abin da zaka faɗa ka faɗi gaskiya, kada ka yi ƙarya, alama ce ta munafunci. Idan kai zance ka yi ƙarya, ko a waya ko a fili. Sannan wa iza ahada gadara, idan yayi alƙawari ya saba. To kaga wannan muna ciki da yawa a yanzu halin da muke ciki, African time ko da ake cewa wannan lokacin da aka in an sa ƙarfe 10 ba za a zo ba, dama an sani sai 10:30 ko 11. Wannan kuskure ne, yana da kyau mu gyara. Ɗaurin aure an sa shi ƙarfe 10, a ga an halatta ƙarfe 10 nan daidai an ɗaura shi. Taro ne za a yi ƙarfe 10 ko 11, a ga an halatta, mu lura da lokaci. Alƙawari abu ne mai girma, mu daina saba alƙawari, kuskure ne, alama ce ta munafunci. A ce za a yi kaza duk mutane suke zuwa. To mu yi ƙoƙari mu gyara, domin musulunci ya karantar da mu a kiyaye alƙawari. Sannan ko kuwa yi wa wani alƙawari ka ce zan maka kaza, ko za a yi kaza, za mu haɗu lokaci kaza, ko zan baka kaza, ka saba. Sai dai an samu akasi, amma misali larura ta ɗan adam ba a samu abun ba, balantana a cika wannan alƙawari, sai a ba shi haƙuri zuwa lokaci na gaba. Wai za ka sama fajara, sannan idan suka yi kusuma, jayayya, ɗan samun saɓani, sai wannan fajirci ɗin ya ƙetare iyaka, abin da bai kamata ba. To kaga wannan shine a taƙaice. Sai ya ce fa haza nifaqun amalun, nifaqu amalin, ya ce wannan shine munafunci na aiki. Yace qad yajtami'u ma aslil iman, ya ce yana iya haɗuwa tare da asalin imani. Summa yaqulu al-imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, za mu karanta lokaci na gaba magana Ibn al-Qayyim insha Allah a lokaci na gaba. To wannan kaga ya gaya maka kafirci, an yi magana akan kafirci, babban kafirci da ƙaramin kafirci, mun iya bambance su yanzu. Zaka aka zo magana zalunci, shi ma muka gane zalunci babba da ƙarami, shirka muka gane ƙarama da babba, fasikanci muka gane babba da ƙarami, jahilci muka gane babba da ƙarami, haka shi ma munafunci aka zo aka yi magana, aka ba da misalai kowanne babbansa da ƙaraminsa. To yana da kyau sai mu iya bambancewa da iya tantancewa. Idan an ce fasiki a nan, wanne ake nufi? In an ce azzalimi a nan, wanne ake nufi? In an ce kafiri a nan, wanne ake nufi? To sai mu iya tantancewa, mu sanya ayoyin Allah a mahallinsu, mu fassara ayoyin Allah yanda ya kamata, fassara wacce take ingantacciya daga magabata, musamman tun daga hadisan annabi da kuma sahabbai da tabi'ai. Muna fata Allah madaukakin sarki Allah ka jiyar da mu, ka fahimtar da mu daidai, ka ba mu ikon aiki da wannan daidai din. Abin da yake na kuskure da muka karanta, Allah ka yafe mana baki ɗaya. Waɗanda suka mutu dukkanin musulmai, Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe, ka sa ƙarshen makomanmu ya zamto aljanna baki ɗaya. Marasa lafiya gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗinsu, ka yaye musu, ka sauƙaƙa musu, ka kawo ɗauki a gare su. Sannan ƙuncin rayuwa da tsadar rayuwa da rashin tsaro da musiba, talauci, Allah ka yaye mana, Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka sauƙaƙa mana. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da. Kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.